أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu na hukunce-hukuncen addinin Musulunci. A yau, kamar kullum, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Malam Ibrahim Ahmad Abdullah. Ya zo domin ci gaba da shi wannan shirye-shirye na gudunmuwa da yake badawa a cikin hukunce-hukuncen addinin Musulunci. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da zuwa wannan shiri.
Barka ka dai.
To, kafin mu fara shi wannan shiri din, zan so ku ɗan buɗe mana shi wannan shiri din da wasu kalmomi ko kuma wani abu da yake da alaƙa da shi wannan shiri, insha Allah, da za mu ci gaba yau din. Amma kafin shi wannan lokaci din, za mu ɗan je kaɗan, masu kallo za su saurare mu, mu je mu dawo. Masu kallon mu, insha Allah za mu ɗan je kaɗan, za mu dawo, ku saurare mu domin ci gaba da jin shi wannan shiri din.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. To, insha Allah zan ba tare da jan lokaci ba, zan haɗa ku da malam domin fara jin shi wannan shiri din yadda zai kasance, insha Allah. Akramakallah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala afdalil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi dai wannan shiri ɗin, kamar yadda muka sha yin bayani ko kuma kamar yadda aka saba, dai idan wata munasaba ta kama, to mukan ƙoƙari ya zamanto cewa mun kalli abin ta janibin fiƙihu. To shi ma wannan al'amari ɗin na gabatowar ainihin wato rana Arafa kenan da kuma ranar sallah, wato idi na babbar sallah, da kuma kafin nan akwai rana ta 8 ga ainihin wata na Zulhijja da ake ce mata yawmut tarwiya. To dukansu dai suna da matuƙar muhimmanci sosai. To shine muke so dai mu ɗan tattauna akan wannan al'amari ɗin. Amma kafin mu fara ainihin shirin kai tsaye, akwai wannan rana ta 8 ga wata. Rana ce wacce ta kasance an fara zub da jinin iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama har aka kai ga waƙi'ar da ta faru a Karbala rana Ashura, inda a ƙarshe jagoran tafiyar Imam Hussein alaihi salam ya yi shahada. A ranar 8 ga watan Zulhijja shekara ta 60 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Muslim bin Aqil, wanda Aqil ɗin nan ainihin ammi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya zamanto cewa shi wato ainihin Muslim ɗansa ɗin ya zamanto jakada ne na Imam Hussein alaihi salam. Sai ya zamanto cewa an bayan wasiƙu da ake ta turo wa Imam Hussein daga Kufa cewa ya gabato gare su domin ainihin samun shiriya ta gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sakamakon yadda Yazidu ya kasance ya mai da kujerar Annabi kujerar su. Dama Annabi ya bayanin cewa ya za su zo ya gansu kaman birai suna sauka daga hawa kan mambarinsa. To ya zamanto cewa kamar yadda malaman tarihi suka bayyana, Yazidu ya shahara da zub da jini, ya shahara da shan giya, ya shahara da aikata duk munanan ayyuka, kuma sannan ya shahara da tsananin ƙiyayya da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ta kai ya sa an yi layya da iyalan gidan Annabi, har ma yake yin waƙa yake farin ciki Yana cewa to yanzu an ɗau fansar Badar, yaƙin Badar da aka yi aka kashe musu manyan arna kakanninsu da iyayensu, shine yake cewa wa adalnahu bi badrin fa'tadal. Yanzu an yi ɗaya da ɗaya kenan, abin da ta yadda ake faɗa a wannan zamani ɗin. To yanzu sun yi ɗaya da ɗaya a Badar, kakanninsu da 'yan uwansu.
Wato sun rama abin da
Shine Hindu ai da baƙin ciki da kuma aka je Uhudu ma sai ya zamanto cewa an kashe musu nasu.
Na'am.
Shine dan ainihin baƙin ciki Hindu ɗin, wace ce Hindu? Baba Yazidu. Baba Yazidu ko?
Na'am.
Wane ne? Abu Kakar Yazidu.
Babar Yazid ko kuma Muawiya. Kakar Yazidu, na'am.
Hindu kakar Yazidu, babar Muawiya. Saboda su sun gaji fada da gidan Annabi.
Na'am.
Abu Sufyan da Hindu ɗin da sauran su Utuba da dangin su Banu Umayya suna ta yaƙar Annabi ne.
Na'am.
So da suka zo aka ci ƙarfinsu sai suka yi lamfo, suka yi kwantan ɓauna. Bayan Annabi ya tafi, sai kuma su da Annabi ya kama su sai musu afuwa. Amma su kuma da suka zo suka hau, sai ya zamana cewa su kuma da tsananin wannan ƙiyayya ta Annabi ɗin, da tsananin ƙiyayya ta iyalan gidan Annabi, shine har Imamu Ali yake cewa ma bi Makkata wal Madinata 20 rajul yuhibbuna.
La hawla wala.
A cikin Makka da Madina sun rasa mutum 20 da za su ƙaunace su. To alayi halin ba zancen Ashura muke ba, amma dai wannan rana ta 8 ga Zulhijja shekara ta 60 bayan wafati na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine ainihin aka fara shekar da jinin Ahlul Baiti, wanda aka fara da kashe Muslim bin Aqil.
Ina kai to insha Allah. To akramakallah, dangane da fara shi wannan shiri namu na yau, za mu fara da kamar a muƙaddima kun faɗi ranar tarwiya. To muna so mu ji mecece ita wannan rana ta tarwiya, sannan kuma wace irin falala ce ita wannan rana ɗin take ɗauke da ita.
So idan muka koma za mu ga ita ma ba za akwai maganganu da yawa, amma za mu faɗi kawai abin da zai taimaka mutane a samu falalar rana ɗin, duk da dai kusan muna iya cewa lokacin ya ƙure.
Na'am.
Amma ita ranar tarwiya rana ce wacce ya kasance a da can babu ruwa a Arafa. To sai ya zamanto cewa tunda babu ruwa a Arafa, to alhazai zai zamanto cewa sun ɗebi ruwansu kafin su tafi Arafa ranar 8 ga wata kenan.
Na'am.
Shi ne ake ce masa ranar tarwiya, wato lokacin da suke ɗiban ruwa su sha su yi guzuri da shi domin amfani da shi a Arafa, sai ake ce mata ranar tarwiya.
Na'am.
To amma dai kamar yadda ya zo daga Imamu Sadiq alaihi salam, Imamu Sadiq yana cewa summiyat at-tarwiya li'anna Jibril alaihi salam ata Ibrahim alaihi salam yawm at-tarwiya faqala ya Ibrahim irtawi min al-ma laka wa li ahlik wa lam yakun bayna Makkata wa Arafa ma. Wato mala'ika Jibrilu alaihi salam yake cewa da ainihin Annabi Ibrahim, to fa kai ka wato kai guzurin ruwanka a saboda kai da kuma iyalinka, saboda a wannan lokaci din babu ruwa tsakanin Makka da Arafa, babu ruwa.
Na'am. Na'am.
To don haka wannan ta zama yawmut tarwiya. To amma dangane da mun ce ba za mu tsawaita magana a kai ba, dangane da ayyuka da ake a cikin wannan rana, tana da muhimmanci ita ma, tana da falala.
Na'am.
Falalarta shine cewa wannan rana ta ranar 8 ga Zulhijja wacce ake ce mata yawmut tarwiya, mustahabbi ne a yi azumi a ciki. Kaga muna faɗar hukuncin fiƙihu kenan, domin ba muna faɗan tarihi ba ne, amma wani lokacin in za mu faɗi magana na hukuncin fiƙihu to zai gangaro, dole mu ɗan faɗi wani tarihi ko yaya a kai.
Ƙwarai kuwa. A ɗan faɗi abin da yake da alaƙa da shi, na'am.
To shine muka faɗi wannan. Amma yanzu hukuncin wannan shine cewa mustahabbi ne a yi azumi wannan rana ɗin. Duk idan ka ji an ce abu wajibi ne ko makruh ne, ko wajibi ne ko haram ne ko mustahab ne ko makruh ne ko mubah ne, ana nufin wannan hukunci ne na fiƙihu. To wannan hukunci na fiƙihu, tunda mun ce yanzu mustahabbi ne a yi azumi Rana ta 8 ga Zulhijja, wacce ake ce mata yawmut tarwiya. Me fa'idar wannan azumi? Shine kaffaratu sana. Wato mutum zunubin da ya a wannan shekarar gaba ɗaya, wani yin wannan azumin zai zama masa kaffara ne na zunubin da ya yi.
Allah zai gafarta masa.
Allah zai gafarta masa. To kaga kenan mutane mu da muka kasance kowace lahaza saɓawa Allah Tabaraka wa ta'ala muke, kaga irin waɗannan ranaku sai mu amfana da su, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana ya kuma yafe mana zunubanmu, ya sa mu a ceto na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Na'am.
To yanzu dai ita wannan rana dai shikenan ta wuce, wanda bai azumi ba kaga shikenan, wanda kuma Allah ya taimake shi ya samu yayi, to insha Allah Allah ta'ala ya karɓa.
To sai yauwa. Na'am.
To na
Sai kuma gashi dai tunda in azumin ya wuce wala ƙila da ragowar wuni akwai mustahabbi ne kuma a yi wanka a ita ranar.
eh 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 to
To kaga dai akwai shi ma wannan wanka ɗin yana da ainihin falala.
mm, mm. Falala to.
Wannan kuma azumi ɗin kamar ruwaya kala-kala.
Mhm.
Wata ruwaya ta ce ai kafara ne na zunubin shekara 60, ba ma shekara ɗaya ba.
Mhm. Na'am.
Kafaratun li dhunubi 60 sana, kafara ne na zunubin shekara 60.
Na'am. Masha Allah.
Wato kaga mutumin da yake da shekara 30, kaga bai zunubin shekara 60 ba.
Mm. Mm, ƙwarai kuwa.
To kaga an gafarta masa zunubin shekara 60 inda ma yayi.
Mm. Na'am.
Amma kuma ba ana nufin an ba da mutane lasisi sai kuma su je su yi abin da suka ga dama ba.
Eh, ma taqaddama wa ma ta'akhkhara.
Yauwa, ba haka yake nufi ba. Ba ana nufin isma ba ne ga mutum.
Okay. Eh, to shikenan haka ne.
Na'am.
To malam, to yanzu kaga ita dangane da ranar Arafa insha Allah wadda zai kasance gobe ne kenan.
Na'am.
In Allah ya kai mu, to kaga ita wannan bata zo ba tukunna ma.
Yauwa. Na'am.
Saboda haka za mu so a yi magana a kanta da ayyukan da suke ciki domin masu buƙatar falala su shirya mata tun daga yanzu insha Allah.
Yauwa. To ita rana Arafa, wato ranar 9 kenan ga watan Zulhijja.
Mm. Na'am.
Idan muka ɗauko za mu ga su daman waɗannan watanni a jere, wannan Zulqa'da da Zulhijja da Al-Muharram, watanni ne daga cikin watanni guda huɗu waɗanda suke da alfarma.
Mm. Mhm. Mm. Na'am. Na'am.
Daga cikin alfarmarsu shine zunubi ana ruɓanya shi, haka nan lada ana ruɓanya shi.
Mhm.
Kuma ya zamanto cewa yaƙi ma ba a yi a cikinsu.
Mm. Ba a yi a ciki. Mm.
Wannan kuma ya samu asali tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna girmama wannan, kuma da musulunci ya zo shi ma ya ƙara yin taƙririn wannan ainihin ya tafi akan wannan.
Na'am. Mm. Mm. Ya tafi a kai. Na'am.
To shi dangane da ainihin ambatar rana Arafa, yanzu muna faɗa asalin Arafa ɗin ne.
Mhm.
Me yasa aka tambaye ta Arafa ko kuma ana ce mata Arafat?
Mhm. Mm.
To me yasa aka tambaye ta? Daga ainihin ainun ra'un fa'un ne, daga Arafa ne.
Mhm. Mm.
To wata ruwaya ta nuna cewa ai a nan Annabi Adam da Hawwa'u suka gane juna bayan an sauko da su daga aljanna.
Mhm. Na'am.
Wata kuma ruwaya ɗin tana nuna cewa ai Allah Tabaraka wa ta'ala yayin da Annabi Adam aka fito da shi daga ainihin wannan ɗin daga cikin aljanna aka kawo shi wannan duniya, aka koya masa aikin hajji, sai ake cewa to ka san kaza, ka san kaza, ka san kaza.
Mm. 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 Mhm.
To amma kuma akwai wannan ruwaya ɗin kamar yadda aka rawaito, Muawiya ibn Ammar yake cewa sa'altu Aba Abdullahi Sadiq alaihi salam lima summiyat Arafat.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kaga nan da Arafat ta zo, me yasa aka ambaci wannan rana Arafat?
Mm. Mm.
Yake cewa faqala inna Jibril alaihi salam kharaja bi Ibrahim salawatullahi alaihi yawm Arafa, falamma zalat ash-shams qala lahu Jibril alaihi salam ya Ibrahim i'tarif bi dhanbika
Na'am. Mm. Mm.
wa'rif manasikak, فسميت عرفات لقول جبرائيل عليه السلام له اعترف فاعترف.
Mhm. Mhm.
Yake cewa ai abin da ya sa shi wannan Muawiya bin Ammar sahabi ne na Imam Sadiq alaihi salam, yake cewa na tambayi Imam Sadiq alaihi salam me yasa aka ambaci Arafa da Arafa, sai yake cewa ai Annabi Ibrahim alaihi salam, Jibril alaihi salam yake gaya masa a ranar Arafa din yayin da rana ta yi zawali, ai shine lokacin wuquf, lokacin tsayawa a Arafa.
Salamullahi. Na'am. Mm. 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 A Arafa, na'am.
Sai yake ce masa to ka yi i'tirafi, Ka yi ikirari da zunubinka. Amma wannan ya kamata mu fahimta, yana daga cikin abin da da yawa daga cikin musulmi suka tafi a kai cewa annabawa ba sa zunubi. Ko aya da take cewa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Duk wannan ayar wa yahdiyaka siratan mustaqima ba tana nufin da annabi batacce ba ne, Allah zai shiryar da shi. Ɗaya kenan. Sannan ba tana nufin cewa annabi ai yayi zunubi ne ba sai Allah ya gafarta masa. Wannan falala ce ta Allah subhanahu wata'ala, kuma gayata abin da take ƙara nuna mana isma, cewa fa shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya yin sabo, ba zai sabo ba, baya saba wa Allah. Shi yasa har nake shan mamaki wani lokacin, kamar zaka ji kullum muna maimaita wannan, saboda yanzu musifar da aka yi a kanta shine cewa kullum wahabi abin da suke so su yi, su zubar da mutuncin annabi. Sai su ce ai shine maganar Ibnu Taymiyya yana na ce wai cewa ai wanda ma yake yin sabo shi ya cancanta ma ya ma zama annabi.
Masha Allah.
Wato sabanin abin da makarantar Ahlul ta tafi a kai cewa ma a'a, mai yin sabo bai cancanta ya zama annabi ba. Shi kuma akasin haka. Allah yake cewa la yanalu ahdi zalimin, shi kuma yana ce a'a, yanalu ahduka zalimin.
Ko kuma yajibu ma.
Eh, bal yajibu.
yajibu an Yakuna zaliman.
Yawa. To kullum in ka lura, in kana son ka fahimci addini, in ka kalli aqida ta Ibnu Taymiyya da Ibnu Abdul Wahhab, sai ka ga hannun riga suke da aqida ta Alqur'ani. Kullum muna maimaita wannan saboda hadarin wannan aqida din mai dira akan annabi, mai cin mutuncin annabi, mai ainihin duk wani abu da ya shafi annabi sai su zub da shi.
Kwarai kuwa.
To ya kamata mu lura, annabawa ba saɓo suke ba. Duk wasu ayoyi da suke magana akwai ma'anarsu. Yanzu zamani ya zo ne an yi nesa da lokacin nasi, kalma in aka faɗe ta sai mu fassara ta da yanzu abin da muke irin ma'anar da muke bata ma'ana a yanzu. Amma a lokacin da aka saukar da ita, su na lokacin sun fahimta akwai yadda take.
Ba kamar mu yanda mutane suke tunani ba.
Ba kamar yadda yanzu ake dagewa ba sai a fassara aya ɗin da wataƙila yanzu in ka ce thaura, in ka ce thaura, kai ma'ana magana thaura, sai wani ya ce maka ai sai ka ga yana ƙoƙarin ya lankwasa kalmar abin sai ya bata wata ma'ana, sai ka ga cewa kamar dama can irin abin da ake magana a can a yanzu haka yake.
Ita ce dai ake amfani da ita.
Ko in ka faɗi a magana akan hukuma ko siyasa, sai ka ga yana ƙoƙarin ya ce ma ai wannan demokaradiyyar da yammaci suka kawo.
Suka zo da ita.
To ba irin haka ba, kowane abu yana da mahallinsa, akwai yanda yake a wancan lokacin. To wannan kenan. Annabi, mala'ika Jibril yake ce masa ka yi itirafi da zunubinka. Kaga mu ake gayawa, domin daga cikin abubuwan da za mu faɗa a nan gaba, matsayin shi wannan guri, idan mutum ya je zai fita da zunubi ko ku a'a. To kaga ashe ta'alim ne, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Koyarwa ne ake ma al'umma ɗin, in sun je wannan guri ɗin sai su yi wa Allah ya itirafi. To ya Ubangiji, fa mu masu zunubi ne, ba komai muke buƙata a gurin nan ba, ya Allah, mun zo gare ka, mun ba komai mun baro, mun zo nan wajenka, muna neman ka gafarta mana. To shine, to wannan shine asalin ambatar wannan Batun Arafa shine asalin ambata.
batun Arafa.
Sannan ainihin ayyuka kuma, ko kuma mu ce wato ainihin falala ta wannan rana ta Arafa. Rana ta Arafa ɗin nan, Allah tabaraka wa ta'ala, duk da ba da sunanta ƙararraba, da Allah yake faɗa yawmun mashhud wa shahidin wa mashhud, Shine Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa wa shahidin wa mashhud, qala ash-shahidu yawmul juma'a.
Mashhud, na'am.
Shahid ɗin nan mai shaida ranar Juma'a ce, mashhud kuma yawmul Arafa ce. To kaka ji an ce, to an ce shahid wa mashhud, to me kenan kuma sai me, ko ba haka ba ne? A'a, shine yake cewa qala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha 'inda al-mash'ar al-haram. Wato idan kuka tafi daga Arafa, to ku ambaci Allah. Daman daga Arafa ina za a tafi? Sai a tafi Muzdalifa, al-mash'arul haram.
To shine a nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa yanzilu, yake cewa walillahi rahmatun, Allah yana da wata rahama, yunziluha ala ahli Arafat, waɗanda suka je wannan Arafa ɗin Allah yana saukan musu da wannan rahama ɗin.
Wannan rahama ɗin. Na'am.
Fa idan sarafu, idan suka tafi, ashhadu Allahu wa mala'ikatuhu bi'itqi ahli Arafatin minan nar, sai Allah ya shaida, mala'ikunsa su shaida cewa fa Allah ya yanta waɗanda suka yi tsayuwa Arafa ɗin nan daga wuta. Wa aujaba Allahu azza wa jalla lahumul janna, sannan Allah ya wajabta musu za su shiga aljanna.
Masha Na'am.
Wa nada munadin, sai mai shele shele ce in sarifu maghfurina faqad ardaitumuni wa raditu ankum. Ya ce ku tafi na gafarta muku, ku haƙiƙa kun yadda da ni, ni ma na yadda da ku.
Masha Allah.
To wannan tana yi wa mace to ha shikenan, to mu da ba mu je ba ma Arafa din kuma fa.
Na'am.
To mu kuma menene namu ya Ubangiji, me za mu dan samu daga falalar wannan rana ta Arafa din?
Me za mu ɗan samu? Na'am.
To shine daga cikin irin wannan falala ta Arafa din shine azumta, yin azumi. Yin azumin wannan rana ta Arafa din yana da matuƙar lada, yana da matuƙar falala. Sannan ita kanta ranar Arafa ɗin idin idina ce ita ma. Wato Arafa ita ma a kan kanta babban idi ne.
Na'am.
Da mun fi sabawa da a ce ai idin ƙaramar sallah ko babbar sallah.
Ƙaramar sallah, idin babbar sallah.
A'a, akwai idodi manya da suka fi wanne, da suka fi Idul Fitr, suka fi idin ƙaramar sallah, kuma suka fi idin babbar sallah. Daga ciki akwai Idul Gadir.
Na'am.
Shi idin idina ne. Muna da idin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske. Na'am.
Akwai idika daban-daban. Da haka Arafa ma tana daga cikin manya-manyan idika. Shine wa huwa yawmun da'a Allahu ibadahu fihi ila ta'atihi wa ibadatihi wa basata lahum mawa'id ihsanihi wa judi. Rana ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiran mutane bayinsa, ba kawai waɗanda suka je Arafa ba, ko ina kake a faɗin duniya, to Allah ya kira a zo a yi masa biyayya, a bauta masa.
Na'am.
Shi kuma Allah ya buɗe wannan rahama da zai ba waɗanda suka je gurin Arafa ɗin, to an buɗe ta ga kowa da kowa, abin bai keɓanta gare su ba. Shi kuma wa shaitanu fihi dhalilun haqir. A ranar Arafa shaiɗan yana zama wulaƙantacce, ƙasƙantacce, ghadban, yana cikin baƙin ciki, akthar min ayyi waqtin siwa. Wato baƙin cikin da shaiɗan yake ranar Arafa da ɓacin ran da yake tafi sauran kowace rana a duniya. Saboda haka, yau saboda Allah ya yi rabar rahama.
Me yasa? Saboda rahama da Allah ya wa. Wato duk abubuwan da ya sa mutane suka yi gaba ɗaya an ce wa an gafarta masu.
Shi kuma shaiɗan yawwa Allah, shi shaiɗan ai so yake a zo ranar alƙiyama ya ce laisa li, ya ce ba shi da sultani, ya ce na kiran ku ne kuka amsa min.
Ya samu abokai. Eh. Kun an samu.
Haka yake so a yi.
Wato ba takura muku ne kuka saɓa ba.
Yawwa, to yanzu Allah ya ce to ya yi gafara. A shi kuma shaiɗan menene?
Wato an ɓata masa aiki.
An ɓata masa aiki kenan.
Allah.
To ka gani, saboda an zo wanda yake Arafa ya rabu da iyalinsa, ya kuma aka ce to wanda ma yake gida ya yi azumi.
Na'am. Masha Allah.
Ga ayyuka da yawa a ciki kuma ya yi azumi. Shine Imamu Zainul Abidin alaihi salam a ranar Arafa ya ga wani mutum yana bara, yana roƙo a taimaka masa da sadaka.
Salamu alaihi. Na'am.
Yake ce masa, ah, wailaka a tas'alu ghayra Allah fi hadha al-yawm? Kai can ka ya za kai, ta yaya wannan rana da Allah ya yi gwanjar rahama kawai kuma sai ka tafi kana roƙon wani Allah?
Masha Allah. Masha Allah.
Wato ko da bara mutum yake, ya kamata ya haƙura ranar Arafa, ya shagalta, ya roƙa a gurin Allah da niyya khalisa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya wannan.
Ranar Arafa. Ya nemi rahama Allah. Ya gafarta masa.
Don haka ranar Arafa ɗin nan akwai romo a cikinta, akwai falala, ba kawai ga waɗanda suka je aikin hajji ba.
Na'am.
A'a, kana garinku, kana ko ina kake a faɗin duniya, kana iya azumtar wannan rana ta Arafa. Imamu Sadiq ya ci gaba da cewa wa huwa yawmun yurja fihi lil ajinna fil arham an ta'ummaha wa fadlullahi ta'ala.
Na'am.
Rana ce wanda ba fa wai wanda yake kan doron ƙasa yana rayuwa ba, wanda ya zo duniya, kai ɗan tayin da ke cikin, da ke mahaifar cikin mahaifar mahaifiyarsa, to shi ma rana ce wanda rahama falala Allah za ta game ta same shi, ba wanda yake cikin duniya ba ma, wanda ma bai zo duniyar ba yake cikin ciki, to ranar nan rana ce da ake fatan rahamar Allah za ta same shi.
Na'am. Mm. Mahaifiyarsa. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Don haka kaga ita rana Arafa ɗin nan tana da matuƙar muhimmanci.
Mm.
A gurguje ayyuka da ake yi a cikin ita wannan rana Arafa ɗin.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mhm.
Daga cikin ayyukan da ake a rana Arafa
Mm. Wato baya ga azumi ɗin.
baya ga azumi, akwai wanka.
To.
Ayyukan suna da yawa, amma aka faɗi yadda gwargwado mutum zai iya yin su.
Mhm. Mm. Mutum. Mm. Mm.
Yauwa yauwa mutum zai iya yin su insha Allah.
Ko wanda zai iya. Mm.
Na farko mutum ya yi wanka. Wanka dai na san za a iya yin wanka. Wanka mun yi bayani dai.
Mm. Mm.
Wannan dai yadda ake yin wankan janaba da muka sha faɗarsa a irin wannan shiri, mun sha maimaita ya ake yin wannan wanka.
Yanda dai. Mm. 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 Na'am, na ahkam. Mm.
Wataƙila wasu yanzu suka fara kallon mu suna iya cewa to shi wankan na a makarantar Ahlul Baiti ya ake, har hoto mun nuna, mun nuna kilif, amma dai a gurguje cikin minti ɗaya muna iya cewa wankan nan shine ake yin wankan janaba, kuma shine duk wani wanka da aka ce a shari'a kai wanka, sawa'un wajibi ne ko na mustahabi.
Mm. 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 Wato niyya ce kawai za ta bambanta, amma dai aikin wankan shi ne dai.
Yawwa, niyya ce kawai ta bambanta, aikin wankan iri ɗaya ne.
Na'am.
Kawai mutum zai wanke kansa tare da wuyansa, zai wanke kansa tare da wuyansa, wato wuya ɗin yana cikin kai, sai ya wanke tsagin jikinsa na dama, ya ɗan shigo ɓangaren hagu saboda kai ya bar wani wuri bai wanke ba.
Mm. Mhm. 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 Mm. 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 Bai wanke a na daman ba.
In ya gama sai kuma ya wanke tsagin jiki na hagu, shi ma sai ya ɗan shiga ɓangaren dama.
Mm. Mm. Mhm.
In yi haka ya yi wanka.
Mhm.
Shi ne wannan wankan mustahabbi ne, akwai lada a cikinsa da kankare zunubai.
Mm. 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 Na'am, wato shi mai wanka ɗin nan zai abun kashi uku ne kenan.
Na yawwa, wato zai raba jiki, yawwa zai raba jiki uku.
Kai daban, kai da wuya a haɗe. Na'am.
Yawwa kai, yawwa, yawwa aka wanke kai tare da wuya, ba wai so ɗaya so biyu, a'a ka wanke shi inda ruwa zai game ko ina, ɗaya kenan.
Ɓangaren dama daban, ɓangaren hagu daban. Mm. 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 Yauwa, ka tabbatar da cewa ya game.
Yawwa, sai ka wanke ɓangaren dama, wato tun daga nan tsagin jikin mutum har zuwa ƙafa, har ƙarshen ƙafa, ɓangaren dama kenan, sai a wanke shi ma.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Me ake nufi? Ruwa ya game ko ina.
Na'am.
Sai ɓangare kuma na hagu shi ma sai a wanke shi, ruwa ya game ko ina.
Mm. Mhm. Na'am.
Wannan an yi wanka na mustahabi kenan. Ita wannan rana yayin da mutum ya yi wannan wanka ɗin, to zai samu lada kuma da ainihin gafartawa tan zunubai da aka aikata.
Mm. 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 Na'am, da kyau.
Sannan akwai ziyara ta Imam Hussein alaihi salam.
Mm. Salamullahi alaihi.
Makon da ya gabata mun karanto ruwaya.
Mhm.
Mun karanto ruwaya. Imam Hassan alaihi salam yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, me sakamakon wanda ya ziyarce ka?
Salamullahi alaihi. Na'am. Sallah. Mm. Mm.
Sai ya Rasulallah kenan.
Mm.
Sai ke Annabi yake cewa wanda ya ziyarce ni ko ya ziyarci babanka ko babarka ko ya ziyarce ka kai da ɗan uwanka, to zan ziyarce shi ranar alkiyama.
Mm. Mm. Na'am. Allahu akbar. Mm.
To Imam Hussein alaihi salam ka gani, wato Annabi ya ce wanda ya ziyarci kabarin Annabi ko ya ziyarci kabarin Imam Ali ko ya ziyarci kabarin Sayyida Fadima, Sayyida Fadima ba mu san kabarinta ba.
Mm. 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 Na'am. Mm. Allah.
Akwai wanda ya tambaya a wancan sati din dangane da cewa wa an binne mutane, wasu wa aka binne a tare da Annabi, inda muka yi bayanin cewa lalle akwai maganganu sosai a wannan ta yadda Sayyida Fadima alaiha salam gadanta da abin ma da Annabi ya ban mata tun yana da rai aka hana ta.
Mm. Na'am. Mm. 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 Akan. Mm. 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 Mm.
Sai ya zama na cewa hatta ko a cikin gadanta ma a binne ta a ɗakin da mahaifinta yake, sai aka ƙi binne ta, aka ce Annabi ya ce ba a gado.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Mm.
To ala halin ba wannan maganan muke ba, amma wannan ziyara ɗin ta Imam Hussein alaihi salam tana da falala.
Mm. Na'am. Mm.
Naga kaman ana maganar lokaci yayi ko?
To, to yanzu dai, na'am, da yake kun faɗi wanka kuma kun faɗi ziyara.
To insha Allah. Eh, eh,
To insha Allah sauran za mu ɗan ji sai mu dawo kuma sai mu ci gaba.
to.
To masu kallon mu, za mu ɗan je kaɗan sai ku huta, kuma za mu dawo domin mu ji sauran abubuwan da suka biyo bayan su waɗannan abubuwan da aka faɗa da insha Allah ku saurare mu.
To A nan ne shugaba Amirul Mu'minin ya bayyana mana, yake bayyana mana a wannan ruwa da muka karanta a wannan da ya gabata cewa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da 'yan uwa maza da mata suke ba wannan mu'assasa. Insha Allah.
Fa innaha qalilun fi kathir al-ayyam allati takunu minkum mulghafala, domin
Aka samu mushabbiha, al-mushabbiha, aka samu wanda ko kuma al-mujassima.
Mutum da ishara kamar yadda muka karanta an ce yayi ilimin nan da sunan Allah ne, ya nuna zai yi ilimin ne don alkhairi ba don sharri ba, don yanzu yana ilimin da
Bai kusanci da ni ba da wani abu kamar abin da na faranta masa. Wato idan mutum kana aikata farallan Allah shine mafi soyuwa.
Me hukuncin mai istihada yar kaɗan? Shine idan ta zo duk sanda za ta yi sallah sai ta yi alwala, domin istihada kaɗan har
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahir Rahmanir Rahim. Su hannun
Alwilaya TV.